So kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyon, zan nuna muku yadda za ku create na website ku haɗa shi da Adsterra domin ku riƙa samun kuɗi da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So friends, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin wani sabon bidiyon. So insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku buɗe website, ku yi connecting ɗinsa da ad network wato Adsterra domin ku riƙa samun kuɗi da shi a duk ƙarshen wata ko tsakanin sati 2. So da farko ku yi like na wannan bidiyon, waɗanda ba su yi subscribe ba kuma su danna alamar nan ta subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da su da zarar mun ɗora sabon bidiyo. So ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu je zuwa cikin bidiyon. So da farko abin da za ka yi shine ka zo kan browser da kake aiki da ita, sai ka shiga Google search, sai ka rubuta Blogger. So kamar yadda kuke gani, Blogger wata manhaja ce da Google ya ƙirƙire ta wanda za ku iya buɗe website da shi ba tare da kun sa kuɗi a ciki ba. So yanzu za mu shiga wannan website na farkon kamar yadda kuke gani. So idan har ya kasance baka da Gmail da Google, so kana iya creating saboda za ka yi amfani da Gmail ne wajen yin amfani da Blogger. So already na creating na wani website a cikin Blogger. So yanzu zan nuna muku da za ku yi creating sabo. So kamar yadda kuke gani, nan shine interface na Blogger. So abin da za ku yi shine za ku danna, za ku ga wasu ɗigo guda uku a nan side ɗin. Ga su a nan ƙarshen daga saman nan. So sai mu yi clicking a kansa haka. So wannan website ɗin da na ƙirƙira shine Kannywood Celebrities. So kamar yadda kuke gani, ga shi a nan. So yanzu nan za ku ga wani alaman arrow ya ba mu inda za mu iya danna mu danna ƙasa. So yanzu sai mu yi clicking a kansa haka. So sai mu shiga new blog kamar yadda kuke gani na ƙarshen ƙasan nan haka. So yanzu a nan ya ba mu option da za mu yi amfani da sunan da muke so ya kasance a website ɗinmu wanda duk ya ziyarta zai gane a cikin website namu. So yanzu misali bari mu yi creating na website akan news na Kannywood. Yanzu misali za mu iya cewa Kannywood News, misali Kannywood News. So kamar yadda kuke gani, duk wanda ya ziyarci website ɗin namu zai ga Kannywood News misali. So sai mu je ga next. So a nan kuma za mu sa sunan domain da zai pop up akan browser idan an yi searching. So shi ma still za mu ce Kannywood News, kannywoodnews.blogspot.com. So wannan domain ɗin sun ce is invalid. So bari mu yi adding wasu lambobi a gaba ko za mu same shi a available. So wannan address ɗin mun same shi available, so sai mu yi saving nasa. So kamar yadda kuke gani, blog created. Mun riga da mun ƙirƙiri website. So yanzu bari mu shiga mu ga yadda website ɗin zai kasance. So wannan ɗigo uku na ƙarshen sama nan sai mu ƙara yin clicking a kansa haka. So kamar yadda kuke gani a nan, gashi ya nuna mana Kannywood News. So kam in kuka lura nan za ku ga a ƙarshen nan za ku ga inda aka rubuta view blog. So sai mu yi clicking a kansa haka. So kamar yadda kuke gani, website ɗinmu ya riga da ƙirƙiru. So yanzu sai mu je mu yi creating na posting na farko a cikin wannan website ɗin. So yanzu sai mu koma back. So yanzu bari mu canza theme ɗin da yake kan website ɗin domin ya kasance mai kyau sosai. So za mu danna wajen theme haka. So kana iya zaɓar duk wanda ka ga ya kwanta ma a rai a theme ɗin da za ka yi aiki da shi a cikin website ɗin. So ni bara na ɗauki Bara na ɗauki wannan theme ɗin misali. So bara na ɗauki wannan. So yanzu zan yi apply nasa, gashi. So theme ɗin ya riga da ya hau. Sai mu ƙara komawa nan. So sai mu rubuta new post misali. So za mu yi creating post ɗin na farko a wannan blog da muka ƙirƙira na website namu. So yanzu misali a title ɗin nan bari in ce Ali Nuhu ya saki sababbin hotunansa a Instagram. Misali kenan ko. So sai mu ƙara rubutawa a haka. So wannan na yin shi ne sakamakon misali nake, ba asalin posting ɗin ba. So wannan na yi muku shi ne a misali. So yanzu sai mu saka hotuna na Ali Nuhu. So yanzu already ina da hotunan Ali Nuhu a cikin wayan nan. So idan har kana buƙatar za ka sa hoto ne, kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga wasu ɗigo guda uku a nan gurin kamar yadda kuke gani. So sai ka yi clicking a kansa idan har kana amfani da waya ne. So za ka yi clicking a kansa. So in kuma kana amfani da kwamfuta ne, already ma zai buɗe maka gaba ɗaya. So kamar yadda kuke gani, ga alamar hoto a nan da wani arrow ya yi ƙasa. So sai mu yi clicking a kansa. So sai mu shiga upload from computer. So hakan zai ba mu damar da za mu ɗauko hoto daga cikin wayarmu mu ɗora a kan wannan website ɗin. So sai mu shiga choose file. So kamar yadda kuke gani, ga wani hoton Ali Nuhu da kaki a nan. So bari na yi selecting nasa. So sai mu select. So kamar yadda kuke gani, ga shi hoton Ali Nuhu ya bayyana a nan. So bari mu ƙara girman hoton. So bari mu mai da shi large. So wannan hoton bari mu bar shi a haka. So bari mu yi publish na wannan website ɗin, a wannan posting ɗin da muka yi. Wannan ina yi muku shi ne a misali. So idan har ya kasance kana so ka buɗe website akan abin da ya danganci labarai akan celebrities, sai kake ɗan samun wani rubutu da za ka ke ɗan yi akan saka. So wajen category ɗin nan za ku ga inda aka rubuta separate label by commas, sai ka rubuta misali, sai ka ce Kannywood, sai kai comma, sai ka ce news misali kenan ko. So yanzu already mun yi create na posting ɗinmu na farko, za mu yi publish nasa, sai mu danna publish hakan nan, confirm. So kamar yadda kuke gani, posting ɗinmu na farko ya yi ƙirƙiru. So yanzu bari mu duba shi a cikin wannan website ɗin. So wannan na yi shi ne a taƙaice saboda ina so nuna muku yadda za ku yi ne a cikin website ɗinku idan har kun ƙirƙira. So sai mu sake clicking akan wannan ɗigo guda uku na ƙarshen saman nan kamar yadda kuke gani. So still dai sai mu ƙara dawowa nan inda aka rubuta view blog ɗin nan kamar yadda kuke gani na ƙarshen ƙasan nan. Sai mu yi clicking akan sa haka. So kamar yadda kuke gani, nan shine website ɗin da muka ƙirƙira yanzu, kuma mun ƙirƙiri posting guda ɗaya a ciki. So duk wanda ya shigo website ɗin ya zo zai karanta posting ɗin, zai iya shiga ya danna inda aka rubuta read more ɗin nan kamar yadda kuke gani. So ga shi posting ɗin ya buɗe da hoton Ali Nuhu guda ɗaya a jiki. So a taƙaice wannan shine yadda za ku yi.
Creating na website a Blogger. So yanzu za mu kai ga Adsterra, inda za ku yi creating na account a Adsterra da kuma yadda za ku yi connecting Adsterra da website ɗinku domin su riƙa biyan ku da zaran sun ɗora talle a wato ainihin website naku. So yanzu kai tsaye bari mu yi back. So yanzu mun dawo cikin Blogger. So yanzu kai tsaye za mu je zuwa cikin Adsterra. So sai ka dawo kan Google search, sai ka rubuta Adsterra. So kamar yadda kuke gani, Adsterra advertising network ne waɗanda za su riƙa ɗora talle a website ɗinka. So da zarar visitors ɗinka masu shiga website ɗin da ake ɗora su kuma Adsterra za su iya biyan ka. Ma'ana dai alternative ne na Google AdSense. Kamar yadda Google AdSense ke ɗora talla su ma a website, su ɗora a bidiyo a YouTube, so su ma Adsterra haka suke. So sai mu shiga wannan website na farkon. So idan har ya kasance baka da account a Adsterra, akwai link zan ajiye a description na wannan bidiyon, so sai ka yi creating. So already ina da account a Adsterra wanda na ƙirƙira kwanan nan na fara aiki da shi a wani website. So ni yanzu zan yi login. So idan ka zo za ka yi creating na account a Adsterra domin samun kuɗi, za ka yi sign up ne as a publisher. So already ni yanzu ina da account as a publisher, zan yi login yanzu. So kamar yadda kuke gani, kai tsaye zan yi login yanzu a cikin account ɗina da ke cikin Adsterra. So gashi yana loading. So kamar yadda kuke gani, ya yi pop up, ya buɗe account ɗina da ke Adsterra kenan. So sakamakon na ɗan sami tsaiko na traffic a wani website da na ƙirƙira na daina aiki da shi, sun samun wani notification. Your account status is inactive, ma'ana tallan da na ɗauka na sa a website ɗin can yanzu haka ba sa aiki sakamakon na dakatar da website ɗin ba samun visitors. So kamar yadda kuke gani a nan, in kuka lura a nan za ku ga akwai $1.67 a saman nan. So na buɗe shi ne ban yi wani fara aiki da shi ba sai na dakata. So yanzu zai mu kai ga inda za mu yi connect na wannan website da muka ƙirƙira ɗin da wannan Adsterra ɗin. So kamar yadda kuke gani a nan sama, za ku ga inda aka rubuta add website, gashi a saman nan za ku ga an rubuta add website. So sai mu yi clicking a kansa haka. So kamar yadda kuke gani a nan, yanzu za mu koma mu yi ɗauko domain na wancan website ɗin, so sai mu zo mu saka shi a nan. So kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan. So sai mu shiga view blog. So kamar yadda kuke gani, sai mu shiga nan saman nan da kuke gani. Kamar yadda kuka kalla yadda domain ɗin yake .blogspot ɗin nan, so sai mu shiga gurin, sai mu kwafe shi haka. So sai mu dawo baya, sai mu dawo cikin Adsterra. So sai mu yi pasting ɗinsa a nan haka. So kamar yadda kuke gani, za mu zaɓi category na website namu. So bari mu zaɓi social kawai. So kamar yadda kuke gani, mun sa website namu a nan, sai mu yi adding a nan.
So akwai matsala a wannan domain ɗin, so bari mu duba mu ga menene matsala. So kamar yadda kuke gani, yanzu na riga da na gyara wannan domain ɗin, so sai mu yi adding. So za su yi reviewing na website da muka ɗora a wannan Adsterra ɗin. So tsakanin minti 1 zuwa 3 za su yi approval. So za mu yi refresh yanzu, so bari mu jira mu gani. So already yanzu Kannywood News namu ya yi approving a Adsterra. So yanzu muna da damar da za mu iya ɗora talla a kai. So kamar yadda kuke gani, gashi a nan. Za ku ga Kannywood News 100.blogspot.com. So gashi, so yanzu za mu, kamar yadda kuke gani, idan har kana son ka ɗauki code wanda za ka sa talla a website, za ka danna inda aka rubuta ad unit kamar yadda kuke gani a nan. Ad unit. So yanzu sai mu yi clicking a kansa. So yanzu bari mu fara ɗaukan banner. Bari mu ɗauki wannan banner ɗin. So mu add kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, we are reviewing your request. So bayan 'yan mintuna za mu sake refresh na website ɗin, so sai mu gani idan sun yi approving yadda za mu yi karɓa code ɗin da za su bamu wanda za mu yi display. So kamar yadda kuke gani a nan, so an ɗan sami error ne, wani ya kira ni ko ban samu na ɗaga ba. So kamar yadda kuke gani a nan, bari mu refresh na wannan website ɗin domin dubawa ko sun yi approving na wannan ad unit da muka tura. So in har kuna jin daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, ku subscribe na wannan channel, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. So yanzu bari mu duba ko sun yi approving na wannan code ɗin da muka shigar. So har yanzu dai bana is pending. So bari mu jira idan sun yi approving sai. So kamar yadda kuke gani, an yi approving na banner da muka nemi code ɗinta. So yanzu za mu je mu saka tallan a cikin website ɗin. So kamar yadda kuke gani, inda aka rubuta get code a nan. So sai mu yi clicking a kansa haka. So in kai clicking a kansa, zai baka damar da za ka copy wannan code ɗin da suka baka. So sai mu danna kan copy ɗin nan, copy code. So idan ka kwafa, sai ka koma wato ainihin cikin Blogger ɗin, ba kan website ɗin ba. So sai ka shiga inda aka rubuta layout. So kamar yadda kuke gani, ga layout a nan, sai ku yi clicking akan sa haka. So in kai clicking akan layout, za ka ga abubuwa da dama a wajen. So sai mu adding na gadget. So yanzu bara mu yi amfani da gadget guda ɗaya wanda za mu sa ainihin website namu a wanda za mu sa tallan da yake ɗauke a gurin. So ina ganin bari mu yi amfani da inda aka rubuta AdSense ɗin nan. So sai mu editing a kansa. So wannan ba zai yiwu ba.
So ina tunanin wannan theme ɗin da muka ɗauka ba zai bamu daman da za mu yi displaying talla masu kyau a wannan website ɗin ba. So bari mu yi amfani da nan ɓangaren. So bari mu yi amfani da wannan sidebar ɗin. So kamar yadda kuke gani, ya rubuta muku abubuwa a nan gurin. So abin da za ku yi a nan shine akwai inda aka rubuta HTML JavaScript kamar yadda kuke gani a nan. So sai ka yi clicking a kansa haka. So in kai clicking, zai baka damar da za ka yi pasting na wannan code ɗin. So kamar yadda kuke gani, content, inda aka rubuta content line na ƙasa, sai ka yi pasting a gurin. So title muna iya cewa misali mu ce advertisement. Da ba kowa ke amfani da advertisement ba, wasu suna amfani da ad ne, wasu kuma advertisement. So bara muyi saving nasa mu gani. So kamar yadda kuke gani, mun yi display na code nan. So bari muyi saving na abin da muka yi. So sai mu duba ya tallan zai kasance a cikin website ɗin. So kamar yadda kuke gani, a ƙarshen ƙasa nan za ku ga "Your change have been saved." So view blog. So yanzu bari mu je mu ga yadda website ɗin zai kasance. So wannan tallan da muka sa ya kasance a gefe ne. Kamar yadda kuke gani, za ku ga talle a nan. So ga shi a nan, kamar yadda kuke gani, za ku ga advertisement. So ya kasance a gefe ne sakamakon template da muka ɗauka na theme na website ɗin bai bamu damar da za mu yi display a fuskan abun nan ɗin ba. So kamar yadda kuke gani, wannan talla ne. Duk wanda ya kasance ya ziyarci website ɗinka, ko iya kallon tallan nan ya yi, so Adsterra za su iya biyan ka ba tare da ya danna kai ba ma, misali kenan. So yanzu bari mu koma mu sake neman wani ad unit ɗin inda za mu sake saka shi mu gani, saboda ya kasance yana pop up a ainihin fuskan na wannan website ɗin. So bari mu duba blog. So bari mu koma cikin wato ainihin Blogger ɗin. So wannan theme ɗin dole za mu yi canja shi domin ina so ya kasance kun fahimci komai yadda zai zo muku cikin sauƙi. So yanzu bari mu canja wannan theme ɗin saboda bai ba mu abin da muke buƙata ba. So yanzu bari mu canja theme, wanda hakan zai ba mu damar da za mu yi ɗora tallan da duk wanda ya shigo website, ko da bai karanta labari akan abin da muka rubuta ba, talla zai iya pop up yadda Adsterra za su iya biyan mu. So yanzu bari mu canja theme da muka ɗauka da farko. So yanzu bari mu yi amfani da wannan mu gani. Sai mu yi apply. So kamar da kuke gani, theme ɗin da muka sa ya yi applying. So bari mu yi view blog mu ga yadda zai kasance, ko zai ba mu daman da za mu sa talla yadda muka buƙata. So kun kalla yadda wannan shi ma ya kasance. So bari mu duba wajen layout inda za mu sa talla ko zai ba mu abin da muke buƙata. Okay, na shiga pages. So abin ya kasance kusan matsalar ɗaya ne na waɗannan website guda biyu. So bari mu ƙara duba wani. So kai tsaye idan kana son template masu kyau, saboda bana son bidiyon nan ya tsayi, kuna iya searching a B template. So template ne waɗanda za ku yi amfani da su free, waɗanda su ma daga Blogger suke.
So kuna iya dubawa a can ku yi amfani da duk wani template da kuka ga ya fi muku kyau. So template da suke ainihin cikin Blogger ɗin ba su da features masu kyau. So yanzu bari mu sake duba wani ko zai bamu abin da muke buƙata. So yanzu bara mu ɗauki wannan. Wanne ne ma za mu ɗauki? So yanzu bari mu yi amfani da wannan. Mu yi apply ɗinsa ko zai bamu abin da muke buƙata. Wato ina so kuma ya kasance ya zo da sauƙi yadda za ku fahimci yadda abubuwan suke. So wannan shi ma already ya yi applying. So bari mu duba blog ɗin mu gani. So kamar yadda kuke gani, ga yadda wannan ya kasance. So bari mu duba ko akwai inda zai bamu damar da za mu ɗora talla kai tsaye. So kusan waɗannan template ɗin gaskiya ba su da kyau sosai. So amma bari mu gwada wani abu mu gani ko hakan zai bamu yadda muke so. Kamar yadda na faɗa muku ɗazu a farko, wannan gurin da kuka ga an rubuta HTML JavaScript ne, so a nan za ku yi pasting na code da kuka ɗauka daga cikin Adsterra. So bari mu yi pasting na code ɗin da muka ɗauka ɗazu, sai mu ƙara rubutu a wurin. So sai mu yi saving nasa mu gani. So yanzu bari mu ga yadda zai kasance, bari mu yi saving. So ya yi saving, bari mu duba yadda zai kasance a cikin wannan website. So still a nan bai duba ba sakamakon duka theme ɗin ba su da kyau sosai. So ya kasance sai ka duba abin da yake gefe ne za ka iya kallon talla ɗin. So bari mu sa a desktop site mu ga ko zai nuna. So still a haka dai har yanzu bai nuna ba. So yanzu bari in nuna muku yadda za ku saka code na pop under. So yanzu abin da za ku yi, tunda mun sa waɗannan theme gaba ɗayansu ba su da wani kyau sosai, kamar yadda na faɗa muku, ku sami B template ko kuma bari in nuna muku kai tsaye yadda abin zai zo muku shi ma da sauƙi. So kamar yadda kuke gani, free template ne waɗanda za ku iya aiki da su a nan wajen. So duk wanda kake so za ka iya download nasa a nan. Wanda hakan zai baka damar da za ka saka talla masu yawa a cikin website naka. So yanzu bari muyi downloading na wannan Grid Star ɗin. So website ɗin ya zo mana a yaren Igbo ne, bari mu mai da shi harshen Ingilishi. So ban gama abin da nake tunani ba yaren Turanci. Mu mai da shi Afrikaans. So a nan ya bamu option biyu ne wanda rubutun kuma ya kasance ban fahimce shi ba, amma ina ganin wannan shine alama ta downloading. Wannan green ɗin da kuke gani, oh, blue ɗin nan. So already yanzu bai bani daman da zan translation zuwa English ba, so yanzu bari mu shiga. So kamar yadda kuke gani, gashi yanzu ya yi translation. So sai mu shiga inda aka rubuta free download. So ya ƙara komawa Igbo, ya sake dawowa English. So bari mu shiga free download.
So kamar yadda kuke gani, gashi. Mu ƙara danna kan free download. So gashi yanzu already ya yi downloading. So zai zo a zip file ne. So sai ka shiga zip file ka mai da shi yadda za ka iya amfani da shi a website naka. Sai ka danna unzip file, unzip file online kamar yadda kuke gani, gashi. Abin da za ka rubuta kenan. Sai ka shiga website na farko, easy zip ɗin nan. So zai baka option da za ka yi select na zip file ɗin. So sai ka yi clicking haka a kansa. So nan zai baka daman da za ka ɗauko a cikin wayarka, sai ka open. So wannan mun bi wrong direction. So select unzip file. So sai ka shiga kan wayarka kamar yadda ka yi downloading nasa. Yanzu za ka gan shi a nan green star da alamar zip a kansa. So yanzu mun yi uploading ɗinsa kan wannan application ɗin da zai canja mana shi da za mu yi amfani da shi a Blogger na website namu kenan. Save all. So wannan advertisement ne. So kamar da kuke ganin wannan tallan, so shine yadda ake biyan masu website nan su masu mu ma da haka muke so a riƙa biyan mu a website namu. Save all. File save. So kamar da kuke gani, template namu na theme ya riga da ya yi save. So yanzu sai mu duba mu gwada uploading ɗinsa akan Blogger idan har yana nan. So yanzu kai tsaye za mu dawo cikin Blogger ne. So kamar yadda kuke gani a nan, in kana so ka sa template da ka ɗauko daban, sai ka shiga kan theme ɗin nan haka. So idan ka shiga kan theme, kamar yadda kuke gani, yana searching zai buɗe. So kamar yadda kuke gani, mun shigo inda aka rubuta theme. So sai ka zo kan theme ɗin da yake kai, sai ka danna wannan arrow ɗin da ya ɗanyo ƙasa haka, sai ka shiga inda aka rubuta restore. So bayan ka shiga, zai nuna maka yadda za ka yi uploading, sai ka yi clicking a kansa haka. So kamar yadda kuke gani, ga theme namu already mun ya riga da ya yi unzip. So sai mu danna kansa haka. So kamar yadda kuke gani, theme namu ya yi restore. Theme preview is currently unavailable. So yanzu bari mu duba blog namu mu gani. So kusan dai har yanzu still wannan theme ɗin da muka sa bai hau ba. So kamar dai yadda kuka gani a nan, gashi. Ba na son bidiyon nan ya tsayi sosai, bari mu sake dube wani template ɗin. Sakamakon waɗancan template ɗin suna buƙatar gyara sosai. So bari mu ƙara duba wani template ɗin mu gani ko za mu samu wanda zai display na ad kamar yadda nake so. So ina so komai ya kasance mai sauƙi ne a cikin aikin saboda kada ya zamana ya baku wahala sosai. So yanzu bari mu ɗauki wani template ɗin mu sake wato gwadawa. So yanzu bari mu ɗauki wannan na ƙarshen ƙasa ɗin. So bari mu yi apply nasa mu gani.
So new theme applied successfully. So yanzu bari mu duba yadda blog website namu zai kasance. So kamar da kuke gani, gashi anan. So gashi anan za ku ga talle yana pop up. So za ku ga talla guda biyu anan, ga su nan, ga ɗaya a sama, ga ɗaya a ƙasa. So bari mu duba, bari mu yi back mu sake komawa layout ko zai ba mu wato ainihin abin da muke so mu gani a cikin wannan website ɗin. So waɗansu tallan ko da ka yi display nasu ba za su yi pop up ba sai mutum ya shiga cikin wani labari da ya fara karantawa. So kamar da kuke gani a nan, nan sun ba mu damar da za mu iya sa talla ko da mutum bai shiga cikin website ɗinmu ba, cikin post ɗin namu. So yanzu bari mu shiga inda aka rubuta, kamar yadda kuke gani za ku ga add a gadget a nan. So sai mu yi clicking a kansa haka. So kamar yadda na faɗa muku tun a farko, idan za ku yi pasting na code haka nan za ku danna HTML JavaScript ɗin nan. So sai mu yi clicking a kansa haka. So da yake ina muku tutorial ne, za mu yi amfani da code guda ɗaya ne domin wannan bidiyo ɗin. So idan har kana da buƙatar nuna talla da yawa, so kana iya zuwa ka ɗebo wato ainihin code na banner kala-kala. So yanzu bari mu yi saving ɗinsa haka. So widget updated. So yanzu bari mu ga yadda zai kasance. Yawwa, so masha Allah, abin da muke so ya samu. So yanzu bari mu yi refresh mu gani. So yauwa, kamar yadda kuke gani a sama nan. So kamar yadda kuke gani a sama nan, ga talla a nan, za ku ga yana pop up, za ku ga an rubuta 10 free spins on sign up 1 naira casino. So irin waɗannan tallan da suke sama ɗin, ko da mutum bai shiga cikin posting ɗin ku ya yi karatu ba, so Adsterra za su yi wato ainihin biyan ku. So in kuka lura da waɗannan na gefe ɗin, su idan ba mutum yana amfani da kwamfuta ba ne ba za su yi bayyana ba saboda sun ɓoye ne a gefe. So amma irin waɗannan da suke sama, ko da mutum bai shiga ciki ya karanta ba, so za su yi pop up a website ɗin. So waɗannan talla da su ne ake biyan masu yi wato ainihin website. So duk wanda ya shiga Google ya searching wani abu related to Alinhu, idan har ya ziyarci website ɗinka, Adsterra suka ɗora talla ya gani, su kuma za su biya ka. Saboda su ko mutum bai danna talla kan website ɗinka ba, ya gani ma idan ya yi suna iya biyan mutane. So wannan shine abin da nake so zan nuna muku a wannan bidiyo namu ne insha Allah. So kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga na yi making 1 naira a Adsterra na account ɗina da 67 cent. So na fara aikin website ne, so wani abu ya zo ya dakatar da ni, shi ya sa ma ban ci gaba ba. So sai na dakata da komai. Kamar yadda na faɗa muku tun a farko, sun bani notice akan website ɗina ba samun traffic. So na dakatar da komai ne sakamakon wani abu da nake yi yanzu, amma insha Allahu da zarar na gama zan ɗora daga inda na tsaya. So idan har kana so ka ƙara nemo wani ad unit, so sai ka danna inda aka rubuta nan. Za ku ga inda aka rubuta ad unit. Idan ya kasance website 10 ma za ka iya sakawa a cikin wato ainihin wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani a nan, sai ka yi clicking haka a kansa. In ka yi clicking a kansa haka, a cikin waɗannan banner da pop under da direct link ɗin nan, so duk wanda kake so za ka ɗauka. So amma ina ba ku shawarar duk wanda kuka ɗauka ku cire wannan erotic ad ɗin, sakamakon zai cire muku abin da ya danganci batsa.
So shine pop under ɗin nan kuma bari in nuna muku yadda za ku sa wannan pop under ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan na farko pop under ɗin, bari in nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. So bari mu yi adding nasa mu ga. So bari mu jira su yi reviewing na code ɗin. So kamar yadda kuke gani, yanzu bari mu ɗauki code namu na pop under, sun yi riga da sun yi approving. So za mu kwafe shi, shi ma mu je mu saka shi wato ainihi a website namu. So shi ma ku kalla yadda yake. So kamar yadda kuke gani, shi inda aka rubuta get code, sai ka yi clicking a kansa. So in kai click a kansa haka, shi ma sai ka yi copy code haka. So mun kwafa, sai mu ƙara dawowa cikin wato Blogger namu kamar yadda kuke gani a nan haka. So sai ka shiga nan, sai ka sake dawowa inda aka rubuta theme kamar haka. So za ka shiga inda aka rubuta theme. Kamar yadda kuke gani. So sai ka ɗan danna gefen customize ɗan wannan arrow, sai ka shiga inda aka rubuta edit HTML na biyun ƙarshen ƙasa. So idan ka shiga, zai nuna maka yare na na'ura kamar yadda kuke gani. Sai ku zo za ku ga nan. Ko in kuka lura da nan gurin, za ku ga number 4, number 4 zuwa 5, za ku ga inda aka rubuta head. To ƙasan head nan, tsakanin number 4 da number 5, sai ku shiga, sai ka danna nan gurin. Kamar yadda ka ga head nan, sai ka ba da space a gurin, sai ka danne shi haka, sai ka yi pasting code. So kamar yadda kuke gani, haka ake sa pop under. So sai muyi saving nasa. Kamar yadda kuke gani, sai ka danna saving. So already yanzu mun sa pop under a website ɗinmu. So bari mu je ga website ɗin domin ku ga yadda ita ma take aiki. Sai mu shiga view blog. So ita pop under tana aiki ne duk gurin da mutum ya taɓa a website naka. Duk gurin da mutum ya taɓa, wani lokacin za ka ga kai tsaye mutum ya tafi cikin talla. So yanzu bari mu gwada clicking mu gani tana aiki ko ba ta aiki. So yanzu misali bari mu gwada danna kan hoton Ali Nuhu. So kamar yadda kuke gani a nan, gashi kai tsaye ta kai mu cikin talla. So pop under ita ma haka take aiki. So wannan shine pop under. So sauran tallan kuma banner ne kamar da kuke ganin waɗannan, za ku iya display nasu suma a wato ainihin filin website ɗin ko gefensa haka. So bari mu sake dubawa idan har akwai inda za mu sa wani talla ɗin, sai mu ƙara nuna muku yadda shi ma abin zai kasance. So kamar yadda kuke gani a nan, bari mu sa wani a nan mu gani. So gurin AdSense nan ba, about me, blog, report abuse. Bari mu gwada editing mu gani ko zai ba. Okay, cancel. So bari mu yi adding na gadget. So yanzu bari mu yi ƙarin code na wani banner ɗin, wato daga cikin banonin da suke cikin wannan website ɗin namu. So yanzu bari mu ɗauki native banner, wanda hakan zai baka damar samun kuɗi da yawa, wanda zai display na talla guda huɗu a lokaci ɗaya. So kamar yadda kuke gani, bari mu jira su yi approving, sai mu dawo. So kamar yadda kuke gani, an yi approving na code namu na native banner. So yanzu bari mu yi clicking a kai mu kwafa. So sai mu je mu ƙara wato ainihin saka talla a cikin website ɗin. So sai mu shiga get code kamar yadda kuke gani. So sai mu copy code ɗin, sai mu je mu sa wato ainihin a Blogger, copy code. So sai mu ƙara dawowa cikin Wato ainihin Blogger. Kamar yadda na faɗa muku a farko, HTML, JavaScript, kada ku manta. Sai ka inda aka rubuta content, sai ka yi pasting na wato wannan code ɗin da ka kwafo, sai ka rubuta abin da kake so. In advertisement ne, idan ad kawai za ka rubuta dai, duk dai yadda ka yi ya wadatar. So sai ka yi saving nasa. So already yanzu ya yi saving. So bari mu yi ƙara yin saving na aikin da muka yi gaba ɗaya. So sai mu je mu duba yadda abin yake a cikin website. So bari mu shiga view blog. Yauwa, so kamar yadda kuke gani a nan, gashi za ku ga ga talla ɗaya, ga biyu, ga uku, ga huɗu. So wannan native banner ɗin da kuke kallo shine zai ba ku damar samun kuɗi sosai da yawa a Adsterra. So wannan template ɗin da muka ɗauka baya buƙatar sai ka yi amfani da desktop site, wanda shi already kawai haka yake. So da fatan kun fahimci abin da nake so na nuna muku a cikin wannan bidiyon. Idan har kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi like a wannan bidiyon. Ina roƙon ku da ku danna mana subscribe a wannan channel namu ta Abubakar Wahu Tech. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. So duk wanda yake da tambaya ko bai fahimci abin da muka yi ba, yana iya mun tambaya a comment section, ni kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari domin amsawa. Sannan akwai group namu na WhatsApp, zan ajiye link ɗin a description na wannan bidiyon. Wanda yake son samun update akan yadda ake samun kuɗi a online yana iya joining. So da fatan kun fahimci abin da muka nuna muku a cikin wannan bidiyon. Ni ne naku Abubakar Garba Wahu. So na gode, ku kasance da mu a cikin bidiyo na gaba. Na gode, Allah bar zumunci, Allah bar mu tare friends. Na gode.